Yawwa yara, kuna ji na? To ku zauna. Yau labarin namu labarin wasu iyalai ne da suka shirya tsaf domin zuwa maulidi da daddare. To ku biyo ni domin ku za ku sha labari.
Abida, wai me kike yi haka?
Ha'a, kamar yadda kike gani, ina shirin zuwa wajen maulidi ne.
To amma me kike shafawa a fuskarki?
To, hoda nake shafa mana.
Yanzu Abida, wajen maulidin ma idan zaki je sai kin tsaya kina shafe-shafe?
To, fodan kawai da nake shafawa ita ce shafe-shafe?
Ga jan baki nan da gazal duk kin haɗa, amma kina kiran fauda kawai kike shafawa?
Zainab, wai me damuwanki ne?
Ke ce damuwata. Me amfanin yin kwalliya da daddaren nan?
Me ya shafe ki? Ina ruwanki?
Abida, wajen maulidi zaki je ba gidan rawa ba. Wannan kawai ki nemi riga da wando ki sa takalmin rawa kawai.
Wawuya kawai. Kin san cewa za a kira ni akan mambari in yi karatu. To idan kowa zai kasance a wajen, to kenan kin ga ai idon kowa zai kasance a kaina. Dole na yi kwalliya na yi kyau.
Tabbas biri ya yi kama da mutum.
Me kike nufi?
Duk lokacin da zaki je makaranta ko wajen wa'azi sai kin cancara kwalliya, anya kuwa?
Wallahi ke wawuya ce, ba za ki gane ba ne.
To in tambaye ki mana, waye saurayin, malamin makarantar ne ko ɗalibin ne?
Zainab kenan, baki da dama.
To, ku fito mu tafi.
Kai.
Dadi, ni fa ko wanka ma ban yi ba.
Kin ga rayuwanki ko? Wato ma baki wanka ba, kina nan kin tsaya kina tsegumi ko? To ni wallahi ba jiran ki zan yi ba. Aihe.
Abida, Zainab, in ba za ku fito ba za mu yi gaba ku same mu a can.
To baba, ga mu nan zuwa. Kina ji abin da yake baba yake faɗa ko? To ni gaskiya ba zan jira ki ba. Kin ga na wuce ni kan.
Gani nan zuwa, mu tafi.
Ku fito mana, ko kuna so mu makara ne wai?
Kai haƙuri mana, ai ga su nan fitowa.
Ai dama duk jirgi ɗaya kwaso ku. Ba za ka taɓa haɗa tafiya da mata ba, wallahi sai sun ɓata ma lokaci.
Wa ka duk iya ƙoƙarin da muke baka gani?
Oh dai, ku kuka sani. A'a, wai Zainab, wannan wani irin kaya ne kika sa haka?
Baba, me ya faru da kayan da na saka kuma?
Ke ba ki gani ne kayan sun yi shara-shara, kuma ga hijabin naki ma ko ƙasa bai kai ba.
Mama, kayan suna wurin wanki fa gaba ɗaya.
Amma ba ki ganin dare ne? Sauro za su ciji kafafuwanki da hannayenki fa, kuma gashi baki saka safan hannu ba balle na kafa.
To mama, akwai zafi fa.
Damuwarki kenan. Ke kuma Abida, menene haka ke shafa a fuskarki?
Baba, kwalliya ce fa nake, ina ƙara shafa fauda ne.
Wai ke ba za ki faɗa ƴaƴanki ba ne? Eh, wannan wace irin kwalliya ce haka da daddare? Wannan ai hauka ne.
Baba, ba haka ba ne ba baba, ka san fa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a kira su yi karatu akan mambari, kuma in ban yi kwalliya ba baba, ka san.
Na san me, da fuska za ki yi karatun ko da baki?
Amma baba, ai duk idan mutane yana kan fuska na ne, dole in ɗan yi kwalliya ai.
To, ku je ku samu kujera ku zauna.
Haka suka gama cikin dare ba tare da matsala ba.
To sai me ya faru?
Ƙarshen wannan labarin kenan.
Ah.
Wasa nike yi, kada ku haɗiye ni. Bayan wasu kwanaki, Zainab tana zaune bata gane jikinta ba, bata san me ke faruwa ba, tana zaune kan gado ta yi ƙurum.
Zainab, wai me kike ne a kwance har yanzu baki tashi ba?
Mama.
A'a, me ya faru? Kina ba sai ka ci wacce aka zare wa laka. Wato kin raba dare kina chatting ko? Dan Allah ki tashi ki shirya ki tafi makaranta. Ba kin ce kina da lectures yau ba?
Wallahi mama, kaina ne yake min ciwo.
Ba dole kanki yayi ciwo ba? Kin raba dare kina chatting? Eh, ba kya son ki bacci da wuri? Dan Allah ni ki tashi ki sha Panadol ki tafi makaranta.
Mama, na sha Panadol ɗin fa amma kuma ya ƙi denawa.
Bari in taɓa jikin naki in ji. Kai Zainab, kina da lafiya ko wannan jikin naki da ya zafi?
Wallahi mama, ni ma haka nake jin jikina kamar ba ni da lafiya.
To ki tashi ki ci abinci tukunna.
Ba zan iya cin komai ba.
Ha, to me zaki ci?
Wallahi bakina ne ba daɗi wallahi mama.
Ki yi ƙoƙari ki ci ko yaya ne, in so sai mu tafi asibiti, kin ji ko?
To Zainab, ya jikin naki?
Da sauƙi baba.
Amma yaya kike ji yanzu?
Har yanzu fa ina jin zazzaɓin.
To wani maman Zainab, ba kin ce kun je asibiti ba ne? Me yasa har yanzu jikin nata ya ƙi sauka ne?
Ka san dai sauƙi sai a hankali, ba lokaci ɗaya yake zuwa ba. Mun je asibiti sun gwada ta kuma sun ba ta magani.
Me suka ce yana damunta?
Zazzabin cizon sauro.
Zazzabin cizon sauro kuma? Amma ai muna amfani da maganin sauro kuma muna da gidan sauro.
To, ai ina garan da muka je gurin maulidin nan ne sauro ya ciccije ta.
Amma sai da ne magana ko a ranar ma, da ce kayanta sun yi share-share, ga hijabinta bai kai ƙasa ba, ga ba safa. Kuma kullum ina gaya muku abin nan, in za ku fita da dare ku tabbatar kun sa kayan da suka rufe jikinku, sannan ku sa safa, ku sa hijabi. Eh?
Amma daɗi, yanzu fa zafi ake yi fa, shi yasa gaba ɗaya wallahi in mun sa safan nan duk sai mu ji wallahi zafi ya dame mu, shi yasa.
Kin rufe mun baki. Da zafin zazzaɓin cizon sauro wanne ne fi illa? Ba ki gane da ƴar uwarki take fama ne yanzu? To wani magani suka bata ba asibiti?
ACT.
Menene kuma ACT?
ACT shine Artemisinin Based Combination Therapy. Wannan shine maganin zazzaɓin cizon sauron da gwamnati ta yarda da shi. Kuma likitan ya gaya mana cewa magani yana da lokacin da ake shan shi. Ya gaya mana lokacin da kuma yadda za ta sha. Bayan awa 1 da shan na farko sai ta ƙara sha, sannan kuma sai bayan awa 8.
To, Zainab, Allah ya ƙara sauƙi, kin ji ko? Nan gaba kuma sai ki dinga rufe jikinki da kyau.
To, baba wallahi ba ma zan ƙara ba.
Ba za ki ƙara me ba?
Fita ba safa.
Yan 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 yan. Ke ce yake magana ko kuma zafin zazzaɓin ne yasa ki faɗa haka? Kamar da gaske.
Baba.
Eh? Da kin samu sauƙi shikenan kin manta da duk wa'annan abubuwan.
A wannan labarin na koyi cewa mu dinga kula da jikinmu sosai don kada sauro ya cije mu.
Eh, haka ne, kaifa.
Na koyi cewa ACT ne kaɗai za a sha domin magance zazzaɓin cizon sauro.
Yawwa, to idan kuma kana tsammanin cewa ka kamu da zazzaɓin cizon sauro, mai ya kamata mu yi?
Ka je asibiti.
Mai yasa?
Domin ba kowane cuta ba ce zazzaɓin cizon sauro.
To idan ya kasance zazzaɓin cizon sauro ne fa?
Bai kamata mu kula da shi da kanmu ba.
Wane ne yake kula da mai zazzaɓin cizon sauro?
Likita ne mai kula da zazzaɓin cizon sauro.
Yawwa, ku tafa wa kanku.